Sunana Aisha Dan Musa. Na fara event decoration bayan da catering services bayan na gama service. Abin da yasa kuma na fara, gaskiya ina da sha'awan in ga ina yin abin kaina, in ga ina rufa ma kaina asiri, kuma duk wani abu da nake so in yi, insha Allah, in ga dai cewa ni da kaina zan iya yi kuma zan iya mana kusa da ni. Alhamdulillah, na samu nasarori da dama. Cikin abin da ma zan ce, saboda kaga misali yanzu a ce mahaifina ya rasu, duk wani abin da zan yi mata ba sai na je na ta damun mai gidana ba, alhamdulillah ina iya yi mata. Yan uwana, duk wani wanda nake so in taimaka, duk wani abin da ya tashi, alhamdulillah zan iya yi da kaina. Kuma akwai yan secondary school za ka in ka lura da muke aiki da su, alhamdulillah through wannan aikin yana taimaka musu na yin abubuwa da dama. Akwai ƙalubale gaskiya da musamman da muke fuskanta shine na funding. Yanzu idan ka yi sana'a ka samu riba da ka samu a cikin sana'ar, instead of ka ƙara wani expanding da ita, ka ƙara yin wani business din, a'a, za ka je ne ka siya abin da zai ƙara bunƙasa wannan sana'ar taka da kake yi. Amma yanzu da a ce gwamnati za ta tallafa mana, kaga sai mu ƙara bunƙasa abin da muka samu, kaga sai mu ƙara shi ma yin wani abubuwan da za a taimaki mutane, mu ma kanmu za mu kuma taimaki kanmu. Ina kira ga matasa da 'yan mata wanda suka yi graduating da wanda ma ba su graduating ba, wallahi ku nemi sana'a, akwai daɗi sosai, za ku yi ma kanku komai da kuke so.